نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mune muku sallama da kuma marhaban da sake saduwa da mu a wannan shiri na Tambaya Mabudin Ilimi da ya saba amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kuma kamar yadda aka saba shike amsa waɗannan tambayoyi. Na san kuma masu sauraro na sanar da cewa a ɗan tsakanin nan malam yana mana bayani ne dalla-dalla a game da hukunce-hukuncen jinin al'ada, wato jinin haila kenan kamar yadda waɗansu suka sani. Kuma a shirye-shiryenmu da suka gabata an ji inda malam ya taɓo ma'anar shi kansa jinin al'adan da hukunce-hukuncen da suke hawa kan mata a lokacin da suke wannan jini na dakatar da sallah, da irin lokutan da in ya ɗauke mata za ta rama sallah da kuma waɗanda ba za ta rama ba. Wannan kuma shine ya kawo mu ga inda malam zai mana bayanin waɗansu abubuwa guda 15 da suka shafi mace a lokacin da take wannan jini na al'ada. Akramakallah, bismillah.
Kamar yadda bayani ya gabata akan jinin al'ada cewa matar da take jinin al'ada akwai wasu hukunce-hukunce guda 15 waɗanda suka shafe ta ko suka shafi wanda zai yi mu'amala da ita. Waɗannan abubuwa guda 10 daga ciki kusan malamai sun haɗu a kansu, guda 5 kuma daga ciki akwai saɓanin malamai a kansu. Abu na ɗaya, yin sallah. Haramun ne ga matar da take yin jinin al'ada ta yi sallah, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Wata mata ta tambayi Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, cewa yaya ake me yasa ake ko me yasa mata masu jinin al'ada ake umartar su da su rama azumi amma ba a umartar su da su rama sallah? Sai Nana Aisha take tambayar ta ko a garin Haruriya kike, wato wasu mutane ne a ƙasar Iraki. To sai ta ce ita ba wannan bace tambaya ya kawo ta. Tace mata to haka nan mun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna yin jinin al'ada, sai a umarce mu murama azumi amma ba a umarta mu murama sallah. Wannan sai ya nuna kenan ko da mace ta yi alwala, ta yi kabbara harama, ta shiga sallah, ta fara karatun Fatiha, sai jinin al'ada ya zo mata, wajibi ne ta yanke wannan sallar, sallar gaba ɗaya ta ruguje. Kuma tana jinin al'ada ta tashi ta yi sallah, ta aikata haramun. Da haka mace mai jinin al'ada abu na farko da ya hau kanta shine ba za ta yi sallah ba tana cikin jinin al'ada. Kuma wannan ne bayanin da muka yi na cewa wajibi mace ta kiyaye waɗannan abubuwa, ta san yaushe ne sallah take zama haramun a kanta, shine lokacin da take halin jini, yaushe take zama wajibi a kanta lokacin da ta samu tsarki. Da haka ta dinga lura da farkon lokaci da ƙarshen lokaci. Jini zai iya zuwa mata a farkon lokaci, jini zai iya ɗauke mata a farkon lokaci, jini zai iya zuwa mata a ƙarshen lokaci, jini zai iya ɗaukewa a ƙarshen lokaci. In jini ya ɗauke a ƙarshen lokaci, maganar sallah daban. In ya zo a ƙarshen lokaci, maganar sallah daban. Haka in ya zo a farkon lokaci ko ya ɗauke a farkon lokaci, saboda haramun ne ta sallah tana jini, kuma wajibi ne ta sallah in tana cikin tsarki. Saboda haka wannan shine abu na farko cikin waɗannan abubuwa guda 10 wanda malamai suka yi ittifaki akai. Abu na biyu, idan ta yi sallar ma bata inganta ba, don akwai abubuwan da haramun ne amma an ka aikata su sun yi, sai dai kana da laifi a kanka, to ba jinin al'ada. Shi jinin al'ada in ta yi sallar ta aikata haramun kuma sallar bata yi ba. Misali a ce ana bin ta sallah, sai ta yi amfani tana cikin jinin al'ada ta yi sallar, to ba ta zami kawai ta aikata haramun amma sallar ta yi ba, a'a, ta aikata haramun sannan wannan sallar ba ta cikin lissafi, ba ta yi ba, ba ta inganta ba. Wannan shine abu na biyu da ya kamata a kiyaye game da wannan. Abu na uku, azumi. Mace idan tana cikin jinin al'ada to azuminta ya ruguje, kuma ba za ta ɗauki azumi a cikin jinin al'ada ba. Wato abu biyu ne, idan tana tsaka azumi da rana sai jinin al'ada ya zo mata, to wannan azumin ya ruguje.
Haka idan ta tabbatar da cewa tana cikin jinin al'ada lokacin da alfijir zai keto, to ba za ta ɗauki azumin wannan rana ba, domin alfijir ya keto mata tana jinin al'ada. Ko da kuwa minti ɗaya ne bayan ketowa alfijir jini ya ɗauke, to ba ta da azumi. Saura minti ɗaya alfijir ya keto jinin al'ada ya ɗauke, to azumin wannan rana ya zama wajibi a kanta. Kaga bambancin minti ɗaya a can ya ɗora mata wajibcin azumi, ƙarin minti ɗaya a can ya haramta mata yin azumi. Minti ɗaya kafin alfijir ya keto wajibi ne, kai wasu ce ko sakan 30 ne jini ya ɗauke, to sai ta maza ta niyya, domin ta sami cewa kafin alfijir ya keto tana cikin tsarki. Wanda kuma yake cikin tsarki kafin alfijir ya keto wajibi ne azumin da za a tashi da shi. Haka kuma tana jini, alfijir na ketowa da minti ɗaya sai jinin ya ɗauke, to ba za ta yi wannan azumin ba, domin bambancin azumin da rashin sa shine alfijir ya keto ba kai niyya ba, baka da azumi. Kafin alfijir ya keto da minti ɗaya kai niyya kana da azumi. To tunda jinin ya shigo cikin lokacin azumin, to ba za ta yi azumin wannan ranar ba. Ta iya wata ta ce to ai idan jini na ya ɗauke saura minti ɗaya alfijir ya keto, yaya zan yi niyyar azumi alhalin ban yi wanka ba? Sai wuce ai ba sharaɗi ba ne, ke dai niyyar azumin sannan sai ki wankan bayan alfijir ya keto ki sallah, domin niyyar daban yin wankan daban. So kina samun tsarki azumin ya hau kanki. Sallah ce ba za ki ba sai kin yi tsarki, amma shi azumin tsarkin kawai ke buƙata ba wanka ba. Da haka ba sharaɗin azumi ne sai an yi wanka ba. Ai kamar mutum ne yana saduwa da iyalinsa, sai alfijir zai keto sai suka rabu. So gashi bai wanka ba, alfijir ya keto, amma dole ya yi niyyar azumi sannan kuma sai ya yi wanka daga baya. Kamar da Nana Aisha ta faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan wayi gari da janabar saduwa da iyalinsa kuma ya wanka daga baya. Da haka wannan shine abu na uku wanda malamai suka haɗu akan cewa mace mai jinin al'ada ba za ta yi ba. Sannan abu na huɗu shine baya halatta mace mai jinin al'ada mijinta ya sadu da ita. Abu na huɗu, mutum idan matarsa tana jinin al'ada ba zai sadu da ita ba, kamar da aya ta 222 cikin suratul Baqara ta tabbatar. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. A wannan aya akwai kunce-kunce barjak. Allah subhanahu wata'ala ce suna tambayanka anil mahid. Al mahid a nan malamai sun fassara uku, suka ce ko dai yana nufin zamanul haid, wato zamanin da mace take al'ada, ko kuma yana nufin makanul haid, inda mace take fitar da haidar, wato gabanta kenan, ko kuma yana nufin hadas, lokacin da jinin yake zuba, ko dai jinin ko gurin da jinin yake zuba, ko kuma zamanin da take jinin, wato lokacin da take jinin, ko gurin jinin, ko jinin, ko kuma inda jinin yake fitowa, sunan gurin da yake fitowa. To Allah ta'ala ya ce fa'tazilun nisaa fil mahidi, ku nisanci mata. Nisantar a nan abin da ake nufi saduwa da su. Ba a hana mutum ya zauna tare da matarsa su ci abinci su sha ruwa tare, kamar da Nana Aisha tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ta da kansa da cinyata yana karanta Alkur'ani kuma ina jinin al'ada, kuma nakan tsefe masa kai, na wanke masa kai, na taje masa kai, ina jinin al'ada, kuma nakan ci abu na miƙa masa shi ma ya ci, alhalin kuma ina jinin al'ada. Nakan miƙa masa abu ma ya karɓa daga cikin masallaci yana jinin al'ada, ina yin jinin al'ada. Har nace masa ina jinin al'ada sai ce ai jinin al'adar ba a hannunki yake ba. Saboda haka wannan ya nuna kowace mu'amala za iya yi da mace idan tana cikin jinin al'ada. Abu ɗaya tak Allah ya hana, shine ba za a sadu da ita ba tana cikin jinin al'ada. To idan mutum ya sadu da mace tana jinin al'ada, to ɗayan biyar ne ya faru. Ko dai yayi da gangan, ya san tana jinin al'ada, ita ma ta san tana jinin al'ada, ya keta wannan doka ya sadu da ita. Ko kuma shi ya san tana jinin al'ada amma ita bata sani ba. Ya za a yi haka shine ya ga jinin yana fitowa ta farjinta, ita ko bata sani ba.
Sai je sadu da ita. Kaga kenan ko ya sani ta sani, ko ya sani ita bata sani ba, ko ita ta sani shi bai sani ba, ko dukkan su basu sani ba, dole ɗayan hudun nan sai ya faru. To inda ya sani ta sani, to dukkan sun aikata saban Allah, amma shi ne zai yi kafara. Yadda ake kafara bayan ya tuba ga Allah, ya san ya keta dokar Allah na keta alfarmar umarnin Allah na saduwa da matarsa tana jini, to kuma sai ya ɗauko dinare guda yayi sadaka da shi. Wata ruwaya tace ko rabin dinare. To sai malamai suka ce to ya za a yi in aka ba mutum zaɓi tsakanin kuɗi mai yawa da kaɗan, ai zai ɗauki kaɗan ɗin. An ce ko dinare ko rabin dinare, kaga kenan kowa sai ba da rabin dinare. To sai malamai suka ce halin da arzikinsa yake ciki za a duba tattalin arzikinsa. Idan yana da wadata to dole yayi da dinare, shi ne 20,000 yanzu. In ko bai da wadata sai ya da rabin dinare, shine 10,000. Duk wanda ya sadu da matarsa da gangan tana jinin al'ada, bayan ya tuba sai ya fitar da 20,000 kuma yayi sadaka. Wasu kuma suka ce a'a, idan za a duba wannan bambancin ne na dinare da rabinsa akan farkon jinin al'ada da ƙarshen sa. Idan a farkon jinin al'ada ya sadu da ita, to shi ne zai biya dinare guda. In ko a ƙarshe ne, ai an san ya ƙahu ya je wa iyalansa, shi sa aka ɗan kaffafa masa cewa ya bayar da wato rabin dinari in a ƙarshe ne. Wasu kuma suka ce a'a, idan ya daɗe yana saduwa da ita shine zai ba da dinari, in kuma bai daɗe ba shine zai bayar da wato rabin dinari. To haka dai malamai suka ta ƙoƙarin haɗa bambancin abin da ake nufi da dinari ɗaya ko rabin dinari. Ma'ana dai sai ya ba da dinari in yana da wadata, in bai da wadata ya je ya kakalo 10,000 ya sadaka, gobe ba zai ƙara ba. Saboda haka inda ya sani ta sani kenan. Inda kuma ita ta san tana jinin al'ada amma ta ɓoye masa, ta ki gaya masa, sai da ya sadu da ita sai kuma ta bayyana tana jinin al'ada, to anan laifin na matan ne. To shin za ta kafara ita ko ba za ta yi ba? Tunda hadisin bai ce ta kafara ba. Sai su malamai suka ce tunda ta sani ta ɓoye masa, to kafara ta dawo kanta, shi ba zai kafara ba tunda bai sani ba. Na uku shine inda dukkan su basu sani ba, bai san tana jinin al'ada ba, ita ba bata san jinin al'adan ya zo ba, sai da ya sadu da ita sai ta bayyana tana jinin al'ada, to anan babu kafara akan su, domin rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, Allah kada ka kama mu da abin da muka yi shi bisa mantuwa ko bisa kuskure. Na huɗu, inda shi ya san tana jinin al'ada amma ita bata san jinin ya zo ba, to anan gurin ita ba ta da laifi kwata-kwata, shi ne yake da laifi kuma sai yayi wannan kafara. To duk waɗannan a hali ɗaya ne, inda ya ganganta da inda ya kuma bisa mantuwa. Sai inda aka masa tilas, wani yazo ya same shi yace na san matarka tana jinin al'ada, amma idan baka sadu da ita ba sai na maka kaza da kaza. Saboda haka yi attacking ɗinsa kuma ya ga alamar mutumin zai zartar da wannan abun, abun kuma zai shafi ransa ko zai shafi dukiyarsa ko zai shafi sashi cikin wata wahala. To in ya karya wannan dokar yayi, shi ba babu kafara akan sa, laifin yana kan wanda ya takura shi yayi. Haka nan in ya bisa kuskure, dama ta saba cewa jinin yana ɗauke a lokaci kaza, saboda haka ashe bai ɗauke din ba kuma, sai da yazo ya sadu da ita sai ko ta bayyana tana da jini, to wannan bisa kuskure shi ma ya shiga ƙarƙashin rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Kaga kenan zai iya yi da mantuwa, zai iya yi da kuskure, zai iya yi da ganganci, kuma zai iya yi bisa wani ya tilasta shi yayi. Sannan kuma na biyar, zai iya yi bisa jahilci, bai san hukuncin ba cewa wanda ya sadu da matarsa tana jinin al'ada ya aikata haramun, bai san da wannan hukuncin ba, ita ma matar bata sani ba, duhu ne yake dukan duhu. To saboda haka sai da suka sadin daga baya sai suka ji wa'azi cewa ba a yi, to ba za a ce ya je ya ƙirga adadin saduwar da ya a baya ya ta yin kafara ya ta ba da dinare ɗai ba. Saboda haka wannan tunda ba a sani ba, hukuncinsa ya riga ya wuce, sai a nemi gafara Allah a kiyaye gaba. Wannan shine ma'anan saduwa da mace tana cikin jinin al'ada. To tunda an haramta masa saduwa da ita tana jinin al'ada, to ya maganar istimta, jin daɗi da ita a wasu ɓangarorin jikinta? Malamai suka ce wani ba zai iya haƙuri matarsa tana jini kwana 15 ko kwana 7 ko 8 ko 6 ko 4, ko matarsa ɗaya watakila ba zai iya haƙuri har wani lokaci ba. Zaka sai shari'a ta bashi dama akan cewa kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan umarce ta in tana jinin al'ada ta sanya gyauto ta zo su kwanta tare.
Kuma tace yana rungume ta ma tana cikin jinin al'ada. Kenan bai haramta ba mutum ya kwanta da matarsa har ya rungume ta tana jinin al'ada. Sai dai akwai abin da ake kira mufakhaza, shine wato mutum ya sadu da matarsa a tsakanin cinyanta ko a tsakanin hammatanta ko dai a wani guri na jikinta, ko da ko ya ce ta riƙe gabansa ne har ya biya bukatansa, ko ya ce ta sa a baki ko abin da ya kama da haka. Duka waɗannan malamai suna ga babu laifi mutukar dai bai sadu da ita ta inda take jinin al'adan ba, ko bai sadu da ita ta dubura ba. Haramun ne mutum ya sadu da matarsa ta dubura. Hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsinewa duk mutumin da ya sadu da matarsa ta dubura, wanda kuma ya sadu ita tana jinin al'ada ya aikata haramun. To tunda an toshe masa waɗannan kofofi guda biyu, ta dubura an tsine masa, ta gaba an haramta masa, to sai aka buɗe masa kofofi zai iya istimta'i, ji daɗi da matarsa ta kowace hanya. A cikin tafsirin al-Imam al-Qurtubi da na ji wani malami yana haramta wannan, sai nake masa ishara zuwa ga wancan tafsiri na Qurtubi cikin suratul Nur, inda Allah subhanahu wataala yake cewa wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. To ƙarƙashin wannan ya kawo kaulin wani babban malami a cikin mazhaban Malikiya wanda yake halattawa mace ko namiji ya lashi ko ta tsotsi gaban mijinta, ya ce wannan babu laifi domin wani nau'i ne na istimta tsakanin miji da mata, wanda ko babu laifi saboda wancan dalili da ya kawo.
Sai a lokacin da take wannan jini ya halatta ko da yaushe ma haka ya iya faruwa?
Eh, a kowane lokaci ma yana iya faruwa, sai dai abin da ake so kada mutum ya kaurace wa mace ta saduwa da ita. Da akwai wanda in ya ga bukatarsa tana biya ta wasu hanyoyi, to kuma sai ya kaurace mata, sai ga cewa ko ya fi sha'awan wannan hanyar, ko kuma in ba wannan hanyar matar ta yi masa ba, ba zai gamsu ba. Da haka waɗannan hanyoyi ba ko da yaushe ake buɗe su su yawa ba, don kada ya zama shine kuma zai maye gurbin saduwa da matar da wajen ta kila shine bukatarsa take biya ta waccan hanyar, amma ita buƙatar ta ba ta biya ta wannan hanyar, ko ta ba ita ce take jin daɗin hakan ba, shine yake jin daɗin. Shi kuma istimta ɗin duka guda biyu ne, miji ya biya buƙatar matarsa, mace ta biya buƙatar mijinta. Don so ake yi ya sa ta ta kame, ita ma ta sa shi ya kame, ta yadda zai zama baya sha'awar wata mata in ba matarsa ba, ita ko ba ta sha'awar wani miji in ba mijinta ba, saboda ta gamsu da shi ya gamsu da ita. To kaga in ya zama shi akwai wata hanya da yake so a yi masa wanda buƙatarsa za ta biya, amma ita matar buƙatar ta ba ta biya ta haka, to kaga wannan ba za a ɗauki wannan a matsayin cewa ko da yaushe a ta yin sa dindindin ko a buɗe ƙofar yin sa ko da yaushe ba. Haka nan akwai matsalar ɗaukewar jinin da ɗauki da yin wanka. Wasu malamai suna ga idan jinin nan ya ɗauke ya zama babu ruwa kuma da za a yi wanka, ko mijinta yana buƙatar ta, to tana iya yin taimama mijinta ya sadu da ita, mutukar ta sa wato almiski, ana samun turaren almiski a sami, saboda wanke gaban da suke yi wannan yakan cutar da su. To sai ake son ta samu turaren almiski da auduga, sai ta goge gefen cikin, kada ta zinga zira ɗan yatsanta a gabanta tana wanke ciki. Wannan yakan sa wato gaban nata ya samu larura, wata ma har ya dinga wari, wata kuma ya dinga zubar da ruwa, wata kuma ya zama ya ƙara faɗi ko ya haifar da wata larura. Saboda haka sai ta samu turaren almiski, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, wata mata ta zo tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, tace in jinin ta ya ɗauke ya za ta yi tsarki? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ki samu auduga ki goge. Tace yaya zan goge? Wato tana so Annabi ya nuna mata aikace, shi kuma Annabi yana cewa ki goge, tana me zan goge? Sai na Aisha ta jawo ta ɗakin tace zo nuna miki yadda ake yi. Ta zaunar da ita tace ga yadda ake, ki samu auduga ki sa karan almiski ki sa ki goggoge, so da ba a so ki dinga wanko ciki saboda kada ki je ki cutar da kanki, saboda haka ki sa turaren almiski. To shin wannan tsarkin na gogewa da turaren almiski shin ya isa mijinta ya sadu da ita sallah ne ba za ta yi ba, ko kuwa har sai tukunna bayan? Domin abu biyu ana kiransu tsarki, ɗaukewar jinin ana kiransu tsarki, yin wanka bayan ɗaukewar jinin ana kiransu tsarki. To sai Qur'ani ya zo da tsarki biyu, sai malamai suka samu saɓani a wajen tafsiri. Tsarki na farkon yana nufin ɗaukewar jini, na biyu yana nufin wanka, ko ko na farkon yana nufin ɗaukewar jini, na biyu ma yana nufin ɗaukewar jini, ko ko na farkon yana nufin yin wanka, na biyu ma yana nufin wanka, ko ko wannan yana nufin ɗaukewar jini, wannan yana nufin wanka. Domin ayat ta yi wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna. Kada ku kusance su har sai sun yi tsarki.
To tsarkin ɗaukewar jinin ake nufi shine tsarki, ma'ana in jini ya ɗauke a sadu da ita, ko ku ana nufin wanka? Sai kuma Allah ya ce fa iza tadahharna. To kalmar tadahharna ɗin nan na biyu yana nufin wanka. Sai a ce wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kada ku kusance su har sai jini ya ɗauke. Kalmar ya tsahurna sai jinin ya ɗauke. To in jini ya ɗauke, fa iza tadahharna, idan jini ya ɗauke kuma suka yi tsarki, tsarkin yana nufin goge jinin ko yana nufin yin wanka? To mu a nan mazhaban mu ta Malik an ɗauki fassarar wanka, cewa in jini ya ɗauke mutum ba zai sadu da matarsa ba har sai tukunna ta yi wanka. Amma a wajen idda, idan mace mutum ya sake ta, ta yi jini na ɗaya, ta yi jini na biyu, ta shiga jini na uku, to a wajen wasu malamai ta gama idda, da jini na uku ya zo ta gama idda. A wajen wasu malamai kuma sai na ukun ya ɗauke sannan ta gama idda. A wajen wasu malaman ma in na ukun ma ya ɗauke, mutuƙar ba ta yi wanka ba, mutum zai iya cewa ya mai da ita kuma ta maidu. Amma da zarar ta shiga ban ɗaki ta zuba ruwa ta fara wanka, to shikenan ta riga ta wuce shi. To da haka shine wato abin da ya jawo sabanin malamai akan cewa wankan shine tsarkin ko ku ɗaukewa jinin ne tsarkin. Kaga idan ɗaukewa jinin ne tsarkin, da ta yi jini na uku ko ba ta yi wanka ba, shikenan ta fita daga iddan mutum. Idan kuwa yana nufin cewa wankan shi ake nufin tsarki, to ko ta ɗauke jini na uku mutuƙar ba ta yi wanka ba, kana iya cewa ka maido da ita, da ta yi wanka shine ta riga ta wuce daga abin nan ɗin mutum. Haka wannan shine abu na huɗu wanda ya haramta mutum ya sadu da matarsa tana cikin jinin al'ada.
Malam, shar'i ne kenan ko da jinin ya ɗauke sai ta yi wanka sannan mijinta zai iya saduwa da ita?
Eh, wannan shine abin da ya fi rinjaye a cikin maganganun malamai, kuma shi muke fatawa da shi, domin kada a samu shubaha na cewa ko jinin bai ɗauke mutum ya gaggawa, ƙara a jira ɗin dai ta yi wankan shine yafi. Matsala ta biyar wanda ya shafi mata da suke jinin al'ada shine matsalar taɓa alƙur'ani ko ɗaukan alƙur'ani. Akwai maganganun malamai guda uku dangane ga abin da ya shafi taɓa alƙur'ani ga mai yin jinin al'ada. Malamai na farko suka ce haramun ne mace tana jinin al'ada ta ɗauki alƙur'ani. Alƙur'anin nan ko aya ɗaya ne ko aya biyu ne ko rabi ne ko kwata ne ko duka ne, dai sunansa ƙur'ani. Saboda haka wanda ya ɗauki aya ɗaya ya ɗau alƙur'ani, wanda ya ɗauki sura ɗaya ya ɗau alƙur'ani. Ƙur'ani yana da sura 114, yana da aya 6,014 a washi. Saboda haka kowace aya kuma sunanta alƙur'ani, kowace kalma a cikin alƙur'ani ita ma sunanta alƙur'ani. In ka ɗauke ta ka ɗau alƙur'ani. Da haka ƙur'ani in ka raba shi biyu, ka raba shi huɗu ko dubu ka raba shi, to kowane kashi sunansa alƙur'ani. Dan in ka wulaƙanta wannan kashin, to daidai yake da wanda ya wulaƙanta alƙur'anin gaba ɗaya.
Suna kamar da wani yake cewa hatta sunan Fir'auna da ya zo a cikin alƙur'ani shi ma alƙur'ani.
Yawwa, tunda ya zo a cikin alƙur'ani, mutum ya ce ya goge wannan ko bai yadda da wannan kalmar da ta zo kalmar Fir'auna ba, tunda ta zo alƙur'ani ya ce ya cire wannan, to bai imani da alƙur'ani ba. Dan haka ƙur'ani sai ka yi imani da shi duka. To da haka suka ce mace ba za ta taɓa alƙur'ani ba, ta taɓa alƙur'ani ba duka, sai dai ta ajiye shi. Amma suka ce to karanta shi fa. Suka ce in tana da tilawa za ta iya yin tilawar alƙur'anin, ko kuma ya zama ƙur'anin yana ajiye ta dinga kallonsa daga nesa, ko kuma suka ce a cikin wayar ta yake, tunda nan ya zama application software, tunda software ne shi, software in sai ka kunna yake zama Qur'ani. Yanzu a cikin memory mutum akwai alqur'ani na karatu da na rubutu, amma ba za a gan shi ba sai an kunna ko a cikin kwamfuta. Suka ce wannan ba alqur'ani ne da yake da hukuncin alqur'ani ba. So da haka alqur'anin cikin waya da qur'anin cikin memory da qur'anin cikin kwamfuta da wanda za a gani a screen, suka ce duk waɗannan ba za a bashi hukuncin alqur'ani wanda yake, domin shi software ne. Shi abin da ake kira software shine abin da baka ganin sa da ido, amma in an kunna ana amfani da shi zaka gan shi, kamar tilawa ce aka. Kaga tilawa akan mutum tana nan izo 60 ya haddace, to amma sai yayi tilawar sannan ne hukunci yake kansa. Da haka aka samu mace hafiza alqur'ani izo 60, ai qur'anin na nan akan ta izo 60.
Kuma da shi za haka za a shiga ban ɗaki, haka za a zo na, haka za a yi saduwa da iyalin, haka za a yi komai da tilawa, amma sai ka yi sannan ne hukuncin yake hawa kai. Da haka suka ce waɗannan duk in ta ɗauki kwamfuta da akwai alƙur'ani a ciki, ko waya ce alƙur'ani a ciki, ko irin waɗannan, suka ce duka ba za a masa hukuncin alƙur'ani ba har sai tukunna ya fito gaba ɗaya. Shi kuma ƙur'anin baya fitowa gaba ɗaya, shafi shafi yake fitowa. Saboda haka malamai kenan na farko da suka hana mace ta ɗau alƙur'ani da rabi da duka da ɗaya da aya duka, suka ce ba za ta ɗauka ba, sai dai ta karanta. Karatun ma suka ce sai dai a zuciyarta za ta dinga yin tilawa din.
Na'am. To masu sauraro, kun dai ji yadda malam ya koro bayani musamman a game da abubuwa guda 15 da suka shafi mace a lokacin da take jinin al'ada, wanda malam ya lissafo mana guda biyar, yana kuma kan na biyar ɗin, wato hukuncin taɓa alkur'ani a gun macen. Kuma a daidai wannan lokacin ya mana nasa halin, da haka za mu dakata a nan da niyyar in Allah ya kai mu shirinmu na gaba, malam zai ci gaba da bayani akan wannan al'amari na biyar, taɓa alkur'ani ga mace mai haila. Amma kafin sannan, a daidai wannan lokacin muke sallama da malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da haka madadin wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, da kuma abokan aiki na da ke taimakawa domin samun nasarar shirin, Hadith Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة، من عنبر ساحاته بذكر وآياته، محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة، من سادت سجوده، من شاءت شهوده، محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.